واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan safiya ta Talata, 24 ga watan 7, hijiran manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 13 ga watan 1 miladiya ta aiwa Annabi Isa dan Maryam alaihi assalam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqhi Sunna wa Kitabil Aziz, na babban malami Abdulazim Albadawi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi gafarta malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin Kitabul Jana'iz, littafin da malam ke karantar da mu game da yadda ake gabatar mutumin da ya rasu, tun daga kan yadda ake gane alamomi na rasuwa zuwa lokacin da za a yi masa wanka, a yi masa sutura zuwa makabarta. Malai ce wa sabru ala wafatil auladi lahu ajrun azim. Haƙuri game da rasuwan 'ya'ya akwai lada mai girma. In Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwar ɗanka ko ‘ya'yanka sai ka yi haƙuri, to hakika akwai lada mai girma ranar tashi alƙiyama wanda za ka gani a cikin mizanin kyawun ayyukanka. Malaci an Abi Sa'idin al-Khudri, an karɓo hadisi da gurin Abu Sa'idin al-Khudri, Allah shi ƙara masa yadda, yace annan nisa qulna lin nabi sallallahu alaihi wasallam ij'al lana yawman. Mata sun faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sanya mana wani rana. Fawa azahunna, ranan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai rinka yi musu wa'azi, sai manzon Allah ya sa musu ranan yana musu wa'azi. Wa qala, sai manzon Allah ya ce an yi mamra'atin matan laha thalathatu min waladin, duk wata mace da 'ya'yanta guda uku suka rasu, kanu laha hijaban minan nar, da su kasance shamaki ne gare ta daga shiga wuta. Bi ma'ana wa'innan 'ya'yan da su tsare ta ba za su shiga wuta ba, ko kuma Allah zai kare ta daga shiga wuta matuƙan ta yi haƙuri game da karɓan rayuwan 'ya'yanta guda uku da Allah subhanahu wata'ala yi. Qalat imra'atun, sai wata mace ce, ya Rasulullah wathnan, ya manzo Allah, to 'ya'ya biyu ba? Qala, sai manzo Allah ce wathnan, 'ya'ya biyu ma suna ciki. Bi ma'ana idan Allah ya karɓi rayuwan 'ya'yan wata mace ko 'ya'yan wani mutum sai ya haƙuri 'ya'ya biyu, to wa'innan 'ya'yan da su kasance masa shamaki daga shiga wuta. Wannan yana daga cikin falalan mutumin da idan aka yi masa rasuwa ya haƙuri, ya yadda haka Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara damar rayuwar 'ya'yan iyakacinsa wannan lokacin, kuma lokacin ya yi Allah ya karɓi rayuwarsu. Kuma da dama kamar da ne bayani a karatunmu na satin da ya gabata, cewa mafiya yawanmu a yau mun shiga wani ɗabi'un da ba na musulunci ba. Daga Allah ya karɓi rayuwar ɗan wata ko ɗan wani, daga ya rinka faɗan maganganun da ba su dace ba, yana camfe-camfe, yana cewa ai maye ne, Ai kaza ne, ai kaza ne. Kana ganin maye ya isa ya karɓi rayuwar wani? Wa mai karɓar rayuwa? Allahu ya tawaffal anfusu hina mautiha. Allah ne ke karɓar rayuwa ba lokacin mutuwansu ya zo. Allah ne lokacin na zuwa ko sai Allah ya tura mala'ika ya karɓa. Shi ma mala'ikan ba shi ne zuwa kashin kansa ba, ta umarnin Allah ne. Ba wanda ya sai karɓi rayuwarka sai Allah. Ba wai ana ce babu irin wa'annan ma tsafe tsafen ba ne, akwai, amma ba su yi maka komai ba sai abin da Allah ya kaddara. Lan yusibana illa ma qad kataballahu lana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya kaddara mana. Ko dumamin mai ya kaci, in Allah bai kaddara ka ba duniya ba, Allah ba za ka bari ba. Duk abin da mai ya tayi maka, in Allah bai kaddara wannan abin da ya same ka ba, wallahi ba zai same ka ba. In Allah ya kaddara kuma zai same ka, ko bata maka ba zai same ka. A matsayin mu na musulmi dole mu yarda da wannan. Kar yaronki ko yaronka ya rasu lafiyansa ga lokaci, a tun da na ga mai da safe ta shigo gidan da, ai shikenan magana ya kare. A tun da na ga wata tsohuwa ta shigo gidan da, shikenan. Dama an ce ita ne ta karar da ƙananun yaran danginsu, to ni ma ya faru ke da kai. Duk wannan kuskure ne. Wallahi akwai wani abin da na gani abin sha'awa a gurin wani wanda ba wasu wanda ba musulmai ba. Rikici ne ya faru da wasu wani shekara, dukkan su ba musulmi ba ne. Ana goshin da ajiye irin abin da nasu da Kirsimas ɗin nan, sai wani daga cikin wanda ba musulmi ba sai ya hatsari, wata mota ta zo ta bige shi. Da ta bige sai aka je sai su ƴan uwan wannan gawa din sai suka je suka ƴan uwansa ɓangaren mahaifiyar shi, sai suka je suka ɗauko wasu mutane. Kawai su an zo an kawo su ko sun duba wajen da ya hatsari ne, kawai sai ɗaya girgiza ga cap. Ai tun da wani ya masa sallama ƙofar gida ya amsa, ai magana ya ƙare. Tun da safe da suka koma gida ana rikici har wajen 12 rana. Kawai shikenan sai wasu a cikinsu masu hankali sai suka ɗauko wani fasto. Abinda fasto yake faɗa musu abin sha'awa, sai ya fara musu wa'azi yana ce musu, ku sani ba wanda ya sai karɓi rayuwar wannan ba sai Allah, lokacinsa ya yi ne. Abinda faston bai yake faɗa musu kenan, da ƙyar ya shawo hankalinsu. To ba a cikin wanda ba musulmi ba, a cikin musulmai ma wallahi yanzu zaka samu a wasu jihohin, mukan mu gode ma Allah, wallahi nan garin wannan abubuwan yayi sauƙi. A gurin musulmi da ga nan garin babu. Ni da ban taɓa gani a nan garin ba kaga wai an yi rasuwa kaga ana rikici ana cewa ai wani ne ya kashe wani, ai wani wani. A nan garin ka alhamdulillah ni kan ban taɓa gani ba. Amma a wasu garuruwan, musamman arewacin Najeriya, musamman garin da na tashi Bauchi, a wannan kanda sai yi wahala kaga in ba wanda ya fahimci addini ba. Da ga mutum ya mutu haka salim alim ba rashin lafiya komai, a rinka faɗan maganganun da ba su dace ba. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne wallahi. Mu gode ma Allah, a nan garin kam musulmi da ga babu wannan, sai dai wanda ba musulmi ba, wanda su ba su fahimci addinin sun ba. Amma a wasu jihohin daga musulmi daga ana ta kan rikici, gawa na ƙasa ana ta kan rikici, ba a je an masa abin da ya kamata ya masa ba, ana ta kan rigima. Wani kuma sai ya koma jifan asirai, wane jefi wane da asiri, wane jefi wane da asiri, ya ce ba ya ce dai ja da ni ba, to ya mu zuba da shi. Wannan duk abubuwa ne na jahiliya. Addinin musulunci bai yarda da wannan ba. In abu ya faru da naka, fawwala al'amari. Abu ya faru da yayanka, fawwala al'amari, ka miƙa al'amarinka ma Allah. Haka Allah ya kaddara. Ba zai hana kuma idan wani ya yi wani abu ma wani da a zahiri shine ma sababin mutuwa masa hukunci ba. Ina ba da mun fahimta. Amma baka gani ba, ba wani sababi, ba komai, kuma sababin da shari'a ya yarda da shi, aka kawai don ɗan uwanka ya rasu lafiya kalau ka kamo wasu maganganun da bai dace ba, kuma a samu tsohuwan da aka raina mata wanda ba ta da yaya a ce ita ne. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Allah ya samu dace. Malaci al'amru sani mimma yajibu alal aqaribi. Al'amari na biyu shine abin da ya wajaba akan yan uwan gawa. Malaci al-istirja, Shine su mai da al'amarin ma Allah, haka Allah ya kaddara. Wa huwa an yaqul, shine sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana samun labarin ɗan uwanka ya rasu, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kama ja fil aya, kamar yadda ya zo a cikin aya. Wa yazidu alaihi qawluhu sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ka ƙara da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ya ƙara mana shi da sai mu ce Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya Allah, ka bani lada game da musiban da ya same ni, sannan ka canza min, ka maye min da abin da ya fi shi alkhairi a rayuwana. In ka faɗi haka, in ka yi don Allah, Allah zai canja maka da abin da ya fi shi alkhairi. An Ummu Salma radiyallahu ta'ala anha qalat, an karɓo hadisi da gurin Ummu Salama, Allah shi ƙara mace da ta ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsamin ci Allah tabbata gare shi yana cewa ma min muslimun tusibuhu musibatun fa yaqulu inna lillahi, fa yaqulu ma amarahu Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, illa akhlafa Allahu lahu khairan minha. Ummu Salma ta ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani musulmi da wani musiba da ta same shi ya ce ya ba da abin da Allah ya umurce shi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, illa akhlafa Allahu lahu khairan minha. In ya faɗa ba ce Allah ya canza masa da abin da ya fi abin da ya rasa alkhairi. Qalat, sai na ce falamma mata Abu Salama, lokacin da Abu Salma ya rasu, qullu, sai na ce ayyul muslimina khairan min Abi Salma, a cikin musulmi waye fi kyautata ma iyalansa kamar Abu Salma? Awwala baitin hajar ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nan da farkon gidan da aka yi hijira don Allah zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa inni qultu, a tace sai dai ni na faɗi cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fa akhlim li khairan min, sai Allah ya canza mun da abin da ya bi shi alkhairi. Fa khalafa Allahu li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya canza mun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga manzon Allah ya bi Abu Salma. Kaga meye muhallin shahidin mu? Da mijinta ya rasu, wanda Abu Salma mun san dai hidiman da yake mai iyalansa, yana musu iya bakin ƙoƙari wajen hidima, amma da ya rasu ta miƙa al'amarinta ma Allah, sai Allah ya canza mata. Kai ma dan uwanka ya rasu, kana gani shi yake ɗaukar ɗawainiyanku, yake kaza yake kaza, yi miƙa al'amarinka ma Allah, ka karanta wannan aya, ka karanta addu'ar da manzo Allah faɗi cikin hadisi, da yaƙinin cewa Allah zai canza maka, wallahi sai Allah ya kawo maka abin da bi shi alkhairi. Amma da dama daga an yi rasuwa, mutum na cewa katanga ya faɗi, an shiga cikin damuwa, ba a san yadda da a yi ba, shine mai ɗaukar ɗawainiyan kaza, ɗawainiyan kaza. A dogara ga Allah, miƙa al'amarin ka ma Allah, Allah sai canza maka da abin da bi shi alkhairi. Wannan ba shine karantarwa addinin musulunci. Amma maganganun da bai dace ba, ihu da yi faɗin maganganun da ba su dace ba, da camfe-camfe, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba karantarwar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Yakan kai ga mutum ya bar musulunci. Ba laifin na tsayawa a laifi ƙarami ba ne, a'a, yakan kai idan ya faɗi wani maganan ko ya aikata wani aikin da zai ruguza masa musuluncin da iya shekarunsa ya yi yana aikata. Za haka mu rinka kiyaye lafuzan da muke faɗi a lokacin da Allah ya kaddara wani namu ya rasu. Mala ya ce ma ya harimu alal aqaribil mayyit, wani abu ne wanda ya haramta ga ƴan uwan mamuci? Na farko shine annihaya, anniyaha, ihu. In an yi wa mutum rasuwa yana ihu, yana kuka, kuka na zubar da hawaye, wannan ya halasta.
Manzo Allah ya ce rahama ne ma Allah yake sanyawa a cikin zukatan bayin shi. Amma ihu da faɗan maganganun da ba su dace ba, wannan haramun ne a karantarwar musulunci. Ballantana a ce ga wata ita kawai ta ƙware ne wajen ihu idan an yi rasuwa, tana zuwa sai ta tsala kuka tun daga waje. A wannan ba karantarwar addinin musulunci ba ne. An Abi Malik al-Ash'ari anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, an karɓo hadisi daga gurin Abi Malik al-Ash'ari, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah ce: arba'un fi ummati min umuril jahiliya, wasu abubuwa guda huɗu daga al'umma na al'amurori ne na jahiliya, la yatrukun na hunna, al'umma na ba su cika barin su ba. Sai ka samu a cikin al'umman manzo Allah, ka samu akwai wa'inda suke wannan, sai ‘yan kaɗan daga ciki wanda ba su yi. Na farko, alfaharu bil ahsab, alfahari da dangantaka. Ka ce haka ɗan waye? Ni ɗan kaza ne ba. Je ka makabarta ka gani, kowane makabarta mu muka cika makabartan, mu ‘yan dangi ne, kai ba wanda ya san ka. Wannan daga cikin al'amari na jahiliya. Sai manzo Allah ya ce wa bil ansab, suka da dangantaka, ce kai kaza ma. Wannan ba musulunci ba ne, jahiliya ne. Ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Manzon Allah da ya fi kowa, ya fi kowa ne tsoron Allah. Kuma tsoron Allah a zuciya yake, ba wanda ya san me tsoron Allah din sai Allah. To me na sukan dangantakan mutum? Kai, wannan sukan ma ba bai tsaya a kawai a mu'amalar mutane haka ba, ya kai ga mu'amala ma na aure. Wani in ya je neman aure, ga addini ga komai, da ce ina wannan tubabbe. Wai ba ya soke shi a wai tuba yayi. A to dan ya tuba, ai sabon manzon Allah ma tuba suka yi. In ka soki wayanda suka tuba, ka soki sabon manzon Allah ne ba. Amma daga irin wa'innan abubuwa, musamman a arewacinmu na ƙasar nan, daga wani ba zai ba da aure ba sai mai yare kaza. Kuma ko da an samu mutumin kirki ne da addini da mu'amala, mutumin kirki ne, a'a, shi ya ce sai yare kaza ne da ba da auren. Kuma a cikin al'ummar musulmi har yau ne ana samun haka. Kai, akwai kabilancin ma da ake yi ma ya tsallaka wannan. Wai mutum ya mutu ba, akwai kabilan da wani yake ban labari a yarurrukan da suke arewacin Najeriya, inda mutum zai mutu ba sai an ɗauke shi daga garin da ya mutu zuwa garin shi. Wasu na da wani makabartan su, duk yanda mutum yake a duniya, in ya mutu sai an kai shi wannan makabartan. Kaga wannan kuma ya fita daga tsarin addinin musulunci. Idan ga ko da a garin da yake akwai makabarta na musulmi, akwai musulmi, a sai an kai shi wannan makabartan, wannan ba musulunci ba ne. Ko da dan uwanka yayi wannan wasiya, in kana da dama ka karye wasiya. Bayan ya rasu kai wurgi da wasiyan, a binne shi a garin da ya mutu. In ga da ɗauki mutum daga wani gari a kai shi wani gari, to yanzu a garin da ya mutu din ba makabartan musulmi, amma akwai makabartan musulmi. Menene ko me rage? Allah gafarta mu wani malami a garin nan ya ce shi in da ya mutu a Enugu da imani, shi ba damuwa a gurin shi. Kuma maganarsa haka ne. In da ka mutu da imani akwai ina ka mutu, ba magana ya kare ba. Shi ke dama abin da ake buƙata mai mutuwa da imani. Amma a ringa ɗaukan gawa ana kaiwa gari kaza, a kai gari kaza, wannan ba karantarwa addinin musulunci ba ne. Ya kamata mu fahimce shi. In kuma ka san danginka suna yi, to tun kana raye ka ce kai in ka mutu baka yadda maka wannan ba. Kuma ka rinka kalubalantar irin wayannan abubuwan da ake yi na bidiyoyi. In ka mutu an maka, kai ka fita, su wayanda suka yi maka laifi yana kansu. Sai manzon Allah tsaye mici Allah tabbata a gare shi ya ce wal istisqa'u bin nujum, da kuma camfin taurari, su ne suke yin ruwa. Ita ce a August ake ruwa, kuma ce taurari kaza ne ta ba mu ruwa. Wannan kuskure ne, wannan bayi daga cikin karantarwar musulunci, karantarwa ne na jahiliya. Wanniyaha, da kuma ihu idan an yi wa mutum rasuwa, shi ma yana daga cikin alamomi na Jahiliya ko kuma al'amura na jahiliya. Wa qala, sai manzo Allah ce: Anna'iyatu anna'ihatu idza lam tatub qabla mautiha tuqamu yawmal qiyamati wa alaiha sirbalun min qatran wa dirhum min jarb. Manzo Allah ya ce duk wata mai ihu idan musiba ya same ta, in ba ta tuba kafin ta mutu, ranar alkiyama da a sanya mata tufafi na wutar jahannama. Kaga wannan ba ƙaramin masiba ba ne. Don haka mu iya bakin ƙoƙari mu kiyaye irin wa'annan munanan ɗabi'u ɗin, ba ɗabi'un musulunci ba ne. Mu musulmai a ga mu cikin tsari mai kyau. Abu ya same ka, fa wala al'amari ma Allah. Sannan kuma kamar yadda na bayani, baya hana in an san wanda ya maka sababin abun, to a kai ƙaran shi. Ba za ka ce kai ka dogara ga Allah haka kawai. In kai ka dogara ka ya guri, in wani bai yi ba, saboda ya ga wani ya kaɗa ɗan uwansa ya mutu, ya kai ƙararsa a masa kari, bai yi laifi ba. Amma baka san abin da ya ba da ɗan uwanka ba, kawai Allah ya karɓi rayuwarsa, ka rinka caccanfa abubuwan da ba su dace ba, kana ƙazabi da sharri ma wasu mutanen da ba su ci ba su gani ba. Kana gwada su kana ce mayu ne, kana gwada su kana cewa su suka yi kaza, suka yi kaza, kana haɗa al'umma rigima. Wannan ba karantarwa addinin musulunci ba ne. Allah shi kare mu. Insha Allah a nan dan tsaya. Abinda na faɗa ni daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskure, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بكيد فكده يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا رب العالمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بخير فكده يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.